Lokacin ka tsufa kenan sannan zan sanna ya aure ko?
Yanzu ba zaman aure kike ba?
Ba zaman aure nake ba, gadon gida kawai nake yi.
Shi ma duk akwai shi a cikin aure.
Hisabi explains better.
Gaskiya na so a ce ni na fara aurenki, da yanzu ke rabona ce.
Amma dai ka san na fi son ka ko?
Na shi auren a suna ne kawai.
The reward for good is good. The reward for bad is bad.
Ikilima.
Surely we must reap what we sow.
Ni fa mijinki ne ko ba jima ko ba daɗe. To menene dan wani abu ya shiga tsakanina da ke?
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investment Nigeria Limited, keeps the fire burning with an incredible presentation. Hisabi, Hisabi.
Ko kina ganin idan muka yi wani abu ne da ke wasu za su ji ne? Ai asirin mu a rufe daga ni sai ke fa.
When you trespass the borderline, there is a severe penalty. When you eat the forbidden fruits, there is a severe penalty. When you trample upon people's rights, there is a severe penalty.
Za a jefa Samira da duwatsu har sai an ga ta mutu.
Mu lauyoyi ne da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama.
Bisa wannan hukuncin da wannan kotun ta yanke miki, muke so mu sanar da ke cewa za ki iya ɗaukaka ƙara. Ke ba ki yarda da shi, mu kuma za mu tsaya miki don ganin cewa mun ƙwato miki haƙƙinki.
Sai ka je ka nemi haƙƙina a wajen Allah.
Kundin tsarin mulki ya baki dama ki ɗaukaka ƙara.
Kundin tsarin mulki ya kundin tsarin Allah ya. Ba na ja in ja da hukuncin Allah.
When you go against Allah Almighty, there is a severe penalty.
Ba ni da zaɓi ne. Kawo ka ai dole ku shaiɗan ya ci galabata. Ka so na.
Allah mun gode maka. Yau yaya zai sha albishir.
Hisabi, Hisabi, Hisabi.
Hisabi shi na yi wa kaina akan su makoma ta zamo da daɗi.
Hisabi shi na yi wa kaina akan su makoma ta zamo da daɗi.
Akwai wata rana ina jiranta ta zo da zanga iyaye abokanai dan da zo. Ana raba goron ɗaurin aure an ka zo sai walimar shinkafa da wake.
Hisabi shi na yi wa kaina akan su makoma ta zamo da daɗi.
Hisabi, what do you do when you learn that the wife you trust so much has been cheating on you with someone?
Duka abin da ya faru ni na aikata.
Kana nufin ka ce kai kawai Ikilima ciki?
Ni ne.
Dama kana da alaƙa da ita bayan ni.
Me kake duba a wayana?
Wace ce wannan?
Ƙanwata ce, ko kuma in ce ƙanwar mijina ne. Wai an kawo ta ne don ta dinga ɗebe min kewan mijina.
When you're expecting a second child and suddenly you realize that the pregnancy is not your responsibility.
Nabil, ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Na Allah ka tafi kafin al'umma su zo su ganka.
The one and only person responsible for all these crimes is standing right before you. What would be your action?
Dakata. Kai mun hukunci da takobin da ke hannunka, ka sare min wuyana, ka cire min kai a nan gurin. Ni saurayin ƙanwarka ne Ikilima, wacce ta rasu. Kuma Ikilima ta rasu ne sanadiyar zubar da cikin shi, wanda ni ne sanadi, ni ne mata wannan ciki.
An Abu Sarki film, story Adam A. Zango, screenplay Yakub M. Kumo.
Samira matarka budurwa ta ce a cikin gidanka. Na yi mu'amala da ita tamkar matata.
Producer Adam A. Zango, executive producer Zainab Abu Sarki.
Sannan yarka Zinat da kake ikirarin yarka ce, ba yarka ba ce, yata ce. Sannan cikin da ke jikin matarka ba cikinka ba ne, shi ma cikina ne.
Directed by the new sensation Abu Sarki. Hisabi, it awaits you.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawarina da kuma haƙƙina da ke kanka. Duk macen da ta kusance ka, ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko?
Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba, zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Ku rufe duk motocinku da dare. Ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sane da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini, farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona, baki da tamka, ke ce sarauniya, na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika. Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kun kashe shi ai.
A kai da Allah.
None of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadikin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe?
Nan ne, wace ce ke?
Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa.
Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak. Sai dai dan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusan da zuwa ne.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir I Tahir. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da za a gurguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Sunana Barista Sa'ad Musa Kuliya, lauya mai zaman kansa.
Sunana Barista Juwaira Aliyu Adams, lauyan gwamnatin jiha. Ina roƙon wannan kotu mai adalci da ta bani daman yi wa wanda ake tuhuma da laifi tambayoyi.
Kotu ta baki dama, barista.
Kana da ƙwaƙƙwaran shaidu da zai iya kuɓutar da kai daga wannan zargi da ake yi maka?
Mata ta ce shaida.
Mata ta ce shaida.
Wannan ya isa ya gamsar da kotu cewa Sharifa ta ga lokacin da Anwar ya kashe mata mahaifiya. Hakan ya sa ita ma ya bi ta ya kashe ta don kada ta tona mishi asiri.
In life, we are bound to dance to the mysterious tune of nature. As everything is determined, the beginning as well as the end, by forces over which we have no control. Mata ta ce shaida.
Sharifa ita ce kaɗai shaidarsa don ya san ya kashe ta. Da wannan nake kira ga wannan kotu mai adalci da ta gaggauta yankewa Anwar hukunci domin zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Mia Enterprise bounces back with a show superhero. Mata ta ce shaida.
Bai tabbatar cewa Anwar ne ya kashe ɗaya daga cikin mutum biyu da ake zargin sa ba.
Ina da jaya mai shari'a. Ya kamata lauyan wanda ake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, har yanzu lauyan gwamnati.
Ya mai shari'a.
A deadly attack was carefully carried out. Mata ta ce shaida.
Ta yaya za ka shiga kotu kai da uwata tana faɗi kana ƙaryata ta? Ya zama dole ka janye wannan kes ɗin da kake yi da mahaifiyata a cikin kotu.
Da ni da mahaifiyarki, wa kika fi iko da shi ki gaya masa ya janye?
Haka ka faɗa?
Haka na faɗa kuma haka kika ji. Wallahi ba zan janye ba.
Mu zuba mu gani.
The aftermath was a cold-blooded murder, and all accusing fingers are pointed at a particular direction.
Hakan ya sa na fara zargin ko wata manufa ka zo da shi a kaina.
Ba ma manufa nake da shi ba, manufofi.
Ki shiga taitayinki, idan ba haka ba wallahi ranki zai ɓaci cikin na gaya miki.
Gaskiya Alhaji, bai kamata kana goyon bayan abin da zai raba kan 'ya'yanka ba.
Connected to everything, and everyone thinks he's responsible for everything. His destiny is bound with the destiny of his missing wife. He must either learn to carry the universe or be crushed by it.
Ya daɗa fito mana da Anwar fili, mutumin kirki ne, mutum ne mai son kyauta, ko mutum ne mai son ya ga ya auri mace mai addini.
Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la ta'kulu bishimal fa inna shaytana ya'kulu bishimal.
Anwar yana da wata manufa. Ganin yadda iyayen Sharifa da Sharifa suka tsorata da shi, amma sai da ya yi amfani da kuɗi da hikinkimu ya yaudare su aka ɗaura auren ba don ransu na so ba.
Ya za a yi daga ganin mutum rana ɗaya ji domin wannan uban kayan sai kace kayan lefe?
Ko ni hankali na bai kwanta da wannan yaron ba.
Haka ɓangaren mahaifinsa bai goyi baya ba.
Shashashan banza, shashashan wofi. Ka je ka sake tunani, ka ji na gaya maka. Ka ɗauke ni ka kai ni wani kango ka ce za ka auri 'yar gidan.
Executive producers Ansari Abdul Qadir and Abbas Abdullahi Maidala. Mata Ta Ce Shaida.
Kai baka san rayuwar duniya cike take da madauka fansa ba.
Producers Alhaji Sheshe and Abdulaziz Dan Small. Story and screenplay Awal M Sarki. Mata Ta Ce Shaida.
Ni a gurina abin alfahari ne in tsaya a gaban kotu da babban barista kamar da barista Sa'ad.
Assistant Director Murtala Balala.
Zargin da ake masa ya tabbata a kansa.
Wannan shi ne abin da ya faru.
Directed by Ali Gumzak Sak. Mata Ta Ce Shaida.
A'a, ban iya ba.
La babba da kai, ai ni ko babana ya iya, kai babanka bai koya ma ba?
Bai koya min ba, sai dai in kai zaka koya min. Amma me ya same ka a kafa? Kuma ka iya buga ƙwallo?
Yana son ƙwallo sosai ne, shi yasa.
Da
Baba, kaga wannan baban wai shi bai iya buga bal ba, za ka koya masa?
Zan koya mai.
Da halamun kai ne mahaifinsa.
Kwarai, ni ne mahaifinsa. Ya zo ya dame ka ko? Ya je homa bal.
Ba damuwa. Na ina kowa ne.
Sannan kuma yana taimaka surutu ya hana ka tafiya.
Ai ina so in ga yaro mai hazaƙa. Sai dai yanayin shi kamar a haka aka haife shi.
A ba haka ka haife shi ba. Yana da son ƙwallo ne. To garin haka ne da ya ji ciwo a ƙafa. Daga baya kuma sai kafa ta zo ta zama haka.
Ana kai shi asibiti kuwa?
Kwarai, ana kai shi. Kuɗin da suka buƙaci a kawo ne saboda ƙafa ta shi gaskiya ba mu da su.
Allah sarki. Sai kuma aka yi sa'a ni likitan ƙashi ne.
Haba.
Ƙwarai.
Allah sarki.
Ina ga akwai kaka. Za ku iya zuwa ku sami.
Za mu zo insha Allah.
To ba da.
Mun gode sosai.
Ba da. Allah ya kiyaye. Sai a dinga kula ko?
To, sannun ku da dawowa. Shiru.
Abokin yan jiya waje.
A waje? Da ƙwallon ko? A, so kake kuma ka ƙarasa tsohuwar.
Ai ni ne sarkin ƙarfi.
Ai, a ni ma jikina ai ya san haka. Ai na san kai ne sarkin ƙarfi, kuma sarkin ƙwallo.
Kaga, baka karatunka ba. Ya kamata ka je kai karatu.
Ni waƙar nan da kace ni.
To shikenan, za a yi waƙar, daga waƙa sai ka je kai karatu.
A to tsaya, ni wannan waƙar ba za a yi ta da ni ba. In kun gama ina ciki. To, bari in shiga ciki.
Rayuwar duniya a yanzu ta zamo da wuya, amma mai haƙuri baya rashi kayo nazari.
Rayuwar duniya a yanzu ta zamo da wuya, amma mai haƙuri baya rashi kayo nazari.
Komai ya same ka daga Allah ne kai haƙuri.
Komai ya same ka daga Allah ne kai haƙuri.
Ba wanda zai yi ma sai shi da ya yi ka kai nazari.
Ba wanda zai yi ma sai shi da ya yi ka kai nazari.
In an ka zalunce ka ina maka nunin haƙuri. Sannan cikin rayuwa ka zamo mai cika alkawari.
Ga wannan. Za ka dinga kawo shi lokaci bayan lokaci muna duba shi.
Yanzu me ya kama kenan kuɗin da zan bayar in biya?
Kar ka damu. Na ɗauki nauyinsa. Allah ya riga ya haɗa jina da nashi.
Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allah ya bazumunci, Allah ya saka ma da aljanna.
Amin, amin.
Ni ma na shiga gidan aljanna.
Muna fatan Allah ya saka mu gabaki ɗaya.
Har da abokana za mu shiga.
Eh, in Allah ya yarda za mu shiga gaba ɗaya. Ka ji ko?
Za a ɗau tsawon lokaci kafin a gama duba shi yau?
Eh, sai masu x-ray sun kawo mun duba result. Ko kana sauri ne, kana da uzuri?
Eh to, da yake reporting officer ne, ina so in je da yi reporting tukunna sannan.
Za ka zauna da ni ka jira abban ka ya dawo? Ba zan yi maka allura ba. Za ka zauna da ni har ya dawo ko?
Barkanku da dawowa.
Barka ne. Da fatan an dace akan abin da aka dace.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Shirin yana da shiga irin su ba su da yawa. Sai dai ni Allah bai bani nawa har yanzu.
Karka damu, insha Allah za ka samu naka. Kuma ban da abin da zan yi sai dai in ma godiya, saboda ban da zan saka ma illa in ma godiyar. Eh, bari mu zo mu wuce ko?
To ba ku.
Yawa.
Ce ba, shi wannan likita wace irin sa'a yake da ita haka? Na ga yadda Shirun ke son shi sosai.
Kin san mama, wato duk mutumin da yake son yara za ki ga yara suna son shi, kuma shi likitan mutumin kirki ne, ba shi da kyamar mutane, ga kyautatawa.
Gaskiya ne. Shi dai ka bar shi da surutu, amma ba ya da son mutane. Amma kawai sai Allah ya haɗa jinin shi da likitan nan.
Mu muna ta magana shirin ma mu baki ma tambaye ni yaya muka ƙare shi a can inda na je din ba.
Au. To yaya wurin da ka je akwai sa'a ko?
Eto in Allah ya na sa rai nan ba daɗewa ba za a yi mun ƙarin mukami.
Alhamdulillah. Allah ya nuna mana wannan rana.
Amin amin.
Ai mu sai ka ga lafiya da izinin Allah.
Haka ne wallahi.
Au, ni ma zan daina zuwa makaranta nan ga zuwa aiki ko?
A'a, sai ka gama karatu tukunna ka girma. Ka ji?
To shi ba sai da ya karatu ba tukunna. Sannan yake aikin yanzu har muke roƙon Allah ya ƙara mishi girma. Kai dai ka yi addu'a Allah ya kai ni lokacin. Allah ya rufa asiri.
Har ka fito break?
Wallahi na fito saboda yau ba emergency.
Na gara a daina emergency ɗin nan saboda kullum riƙa ganin ka.
Au, ke ba kya son mijin ke dinga samun lada?
Ita kuma haka ne fa, kana da gaskiya.
Ina abinci na.
Bari in je in kawo ma.
To ya kamata.
Dace da juna.
Jinin jikina.
Ka so a so ka, Ni ma ba zan bar ki ba.
Ba zan bar ka ba. Larara muradin raina, ba zan bar ka ba.
Dace da juna a soyayya, yau aure maka saniya.
Dace da juna a soyayya, mun yi aure maka saniya. Ai kuka kan so soyayya, ciwo da zuciya ne jinya. Kai ne kai wa zuci tarbiyya, soyayya ka saka ta kan hanya.
Hakoki na sanki na yi nan kaya da ni so ciki da soyayya.
Iyaye su so su yi mance ka, su ce ni da kai ba soyayya.
Allah idan ya nufa ki sani, shi ɗan adam baya iya hani, shi ke da ikon juya zamani, ni'imar rabbi ba nufi da tsammani. Na gode Allah mai jin tausayina, ka amsan du'a damuwar ba ta guna. Ko dubi yanayi na ya canza, na zan mai farin ciki da soyayya.
Uban ƴaƴana sunan ka na yi raɗi, bajin kunya ko a ina nake zan faɗi. Mai raini gare ka zan yi wa gargaɗi, farin ciki ba
Akwai patient ɗin da suke buƙatan ganin ka, kuma time ɗinsu ya riga da yayi.
Oh God. Ina Dr. Jamilu yake?
Shi yayi duty jiya da daddare, kuma yanzu bai shigo ba.
Har yanzu bai shigo ba? Ki kira shi a waya.
Na yi ƙoƙarin kiran wayan shi, ban same shi ba.
To ki kira Dr. Asiya a waya yanzu, don ni akwai abin da zan yi.
Sa, amma suna buƙatan aiki cikin gaggawa.
To ku je ku haɗa kayan, ina zuwa. Akwai abin da nake so in yi ne. Kin gane? To je ki. Ina zan shigowa. Yaron nan ya shiga raina. Dan ɗazu har tunaninsa nake wai ya zo.
Haka ne. Mu ma kowane lokaci in dai muka koma gida da shi, ba shi da wani zancen da yake mana sai zancen ka. Jinin ku ya haɗa gaskiya.
Gaskiya ne, jinin mu ya haɗu.
Ana ganin dalilin da yasa ma kenan har ka dinga tunanin cewa wai ya zo, saboda jikinka ya baka cewa za mu zo.
Baba, yau ma nan za ka bar ni?
In kana son baka, me zai hana sai baka ko?
Da na so hakan kuwa. Kaga sai mu je da shi gida an jima jama za ni break. Kaga sai mu je da shi gida. Dan dama an jima zan je break sai ga gidan.
Shirin kenan
Na'am ko likita.
Akwai daɗi, Daddy.
In dai zaka dinga sha, to ni kuma zan dinga baka.
La, ban ba baba ba, za ka bani in bashi.
To me zai hana? Ko?
Tun da na gan shi tare da kai, na san shi ne shi wannan da kake ban labari.
La, kin san sunana? Ke ma kina zuwa makarantar mu ne?
Na san sunanka ta hanyar daɗinka na biyu.
Ke sunanki Anti ko? Haka da zai kin nan ga cewa manya.
Haka ne. Kana da tarbiyya, kuma ga dukkan alamu za a yi farin cikin zama da kai.
Sai ma kin zauna da shi. Yana da daɗin zama matuƙa. To sha abinka.
Hello? Ayya, I'm sorry, wallahi na manta na ce ku haɗa kan operation. Amma da Allah ku bani 20 to 30 minutes, insha Allah kan nan dawo.
Sai ka ce na ji. Amma ya za mu yi shi?
Ni ba zan bi ka ba Daddy, sai na ci abincin an.
To kin ji ya baki amsa. Sai ku gama dai nan da awa 2 zuwa 3. In so sai ki kawo min shi can office.
To shi ke.
Uncle, mun dawo.
Gaskiya ne, kun dawo da wuri.
Mun ci abinci kuma na taya ta aiki.
Ka kyauta.
Maganar gaskiya. Shirin yana da shiga rai gashi da daɗin zama.
Gaskiya ne, musamman ma ke da ke sanya.
Ni zan tafi, dan baba ya aika a kira ni, wai yana so ya yi magana da ni.
Ba damuwa, sai na dawo gida.
Sai ka dawo.
To kamata ba wani.
Bye bye.
Za ka zo mana weekend ko?
Eh, zan zo muku amma gidan ku zan kwana.
A gidan za ka kwana. Kai ma oyi. Yau. Ya haƙuri fa. Na yi jinkirin dawowa in ɗauke shi ko?
Ba damuwa. Sannan iyalina ta dawo da shi. Wallahi, ba ku haɗu da ita a hanya ba?
Eh to, gaskiya ban ga dai ga wata waje ba.
To watakila saɓani kuka yi.
To, bari mu zo mu tafi ko da na ga yamma ta fara yi. Mu je ko shirin?
Tunanin me kike haka baki bacci ba?
Shirin.
Me kike so ki ce mu akan Shirin?
Ya shiga raina. Ko dan nakasar da take tare da shi ne? Kuma kamar mahaifiyarsa ba ta rayu.
Allah sarki. Ni kaina tunda na gan shi shiga raina ya kuma bani tausayi. Wannan dalilin ma yasa na ga ya dace in taimake shi. Ki daina tunani tunda yana kusa da mu.
Haka ne.
Dama mahaifinsa ya ce zai ba mu shi ya zo ya mana weekend.
Zan so haka.
To sai ki kwanta ki bacci.
Ya bar mana shi?
Ga alama, saboda suna hutun makaranta. Lallai da halaman farin ciki zai ƙara a cikin gidanmu. Shirin kai ɗan alkhairi.
Anta, nan za mu kwana?
Ba a nan za mu kwana ba. Za mu koma gidanmu. Ko? Wai ina su baba ne?
Suna ciki, za su fito yanzu.
A'a, to, a wallahi. Faruk na ce lafiya. Lafiya. Lafiya.
Lafiya ƙalau. Sannu da zuwa lafiya.
Zauna mana.
A ba zama zan yi ba. Zan je asibiti ne, na kawo su ne zuwa da yamma zan zo in ɗauke su insha Allah.
To shi kenan, sai ka dawo.
Ba da.
Zo na abokina.
Anti, waye wannan?
Babana ne.
To. Na.
Lafiya kalau. So wannan da akwai shiga rai. Saboda yanayin wasan shi da yanda yake magana. Sai na kwaɗayin a ce wani ɓangare ne daga cikin jini na.
Abba, ni ma haka nake ji a raina. Ji nake kamar shi wani ɓangare ne a jikina. Shi yasa na roƙi baban shi ya bar min shi ya min kwana 2.
Gaskiya ya kyauta. Ke ma insha Allah nan ba da daɗewa ba za ki samu naki.
Banda wani dalili da ya katse haka. Ai da yanzu mu ma muna da namu jika.
Haba Kilima, me ya kawo wannan magana? Ya yake neman ki dawo da jiya yau?
A'a. Abba, ai wannan abun ba zai ji hakan ba. Ni duk abin da ya faru jiya na riga na manta da shi. Rayuwata a yau kawai na fuskanta.
Allah ya miki albarka.
Allah saka miki da alheri.
Duk lokacin da za ki zo in an kawo shi ki zo mun da shi in rinƙa ganin shi. Ko?
Abba, kamar shi ma ya shiga ranka.
Kwarai da gaske. Ya shiga raina.
Kamar kar ka tafi. Kamar ka riƙa kwana a nan gidan.
To ai ba zan koma gida ba.
A kar ka faɗa haka. Baka so babanka ya riƙa kawo min kai akai akai?
To ba ga shi zai tafi da ni ba.
Kar ka damu. Zai riƙa kawo min kai duk weekends.
Kuma in ka kwana irin haka?
Eh. Bari in je in zuba ma abinci ka ci ko?
Rayuwar duniya a yanzu ta zamo da wuya, amma mai haƙuri baya rashi kayo nazari. Komai ya same ka daga Allah ne, kai haƙuri. Ba wanda zai yi ma sai shi da yau ka kai nazari. In an ka zalunce ka ina yi maka nunin haƙuri. Sannan cikin rayuwa ka zama mai cika alkawari.
Ina ka koyi waƙan nan?
Babana ne ya koya min.
Babanka?
Eh.
A wace unguwa gidanku yake?
A Maiduguri.
A yanzu ta zamo da wuya, amma mai haƙuri baya rashi. Ku yo nazari, komai ya same ka daga Allah ne, kai haƙuri, ba wanda zai yi ma sai shi da yoka. Kai nazari, in an ka zalunce ka ina yi maka nunin haƙuri. Sannan cikin rayuwa ka zamo mai cika alkawari.
Baba, ga antina na kawo maka.
Okay.
Da wanda ke neman ba zai ki samu ba, shi rago a bar shi a baya ba za ya juye ba. Rike Allah da suna ba za ka taɓe ba, in taho ka gwada komai ka biɗa ba zai ki ba ba. Na sha wahala ka so ni kwalla a baya ne ba. Na juriya addu'a kullum cikin sallah, da nai haƙuri ya amsa mini na daina yin kwalla. Sarauniyar mata na samu mai kwantar min da zuciyata, na baki kaina ki riƙe. Ki sauya zuciyata wata yi sabunta, cikin daban masoya da kin ka bambanta. Kin ɗau amanar ki hannu na kin ka da buƙata, kuma zan riƙe ta da sirri za na ɓoye ta. Kin ƴantar da ni na zama mai gari a so na samu gari, ki ci magani kin ci da ni daɗi cikin yanayi. Sarauniyar mata na samu mai kwantar min da zuciyata, na baki kaina ki riƙe. Kyakkyawa kyawun ki ido shi ya bani labari, tattausar muryar ki kunne ke sanar mini zahiri, da kamshin ki zan fitar da ke cikin dubun ayiri. Hasken farin wata mai ɓoyewa sararin sama. A baya na zama mai yawaita hargagi.
Assalamu alaikum masoyana, ni naku Umar M Sharif na sake dawo muku da sabon kundin albam ɗina na ji da na kallo mai suna Tsintuwa. Na yi tsintuwar soyayya, budurwa kyakkyawa, gani dai kamar na shirya, ina ta kankarwa, in je gare ta ne ko na tsaya, na kasa yankewa. Albam ɗin yana ɗauke da abubuwan ilmantarwa, faɗakarwa tare da nishaɗantarwa. Tsintuwa. Da jin haka na gode kalamanki, idanu na buɗe na kallon ki, ki sanya na ruɗe na ƙarsan ki, ina yin shauƙi a dalilin ki, ni zan hau doki in goya ki, kin kwashe maki kin iya tuƙi gani a motar ki. A cikin wannan kundi za ku ji kuma za ku ga abubuwa irin na ban mamaki da kuma tausayi. Ban jin daɗin labari in ba na ki ba ba tsari, aiko a cikin taurari kin yi daban. Yardar ki nake yin buri, ki aminta da ni ba sharri, na zo da daban alkhairi san kiki ban. Sa'an nan akwai fina-finan masu zuwa, Jani Muje, Dace da Juna, Hisabi da kuma Matan Aure. Da mene zan misalta kyawun ki ne, kira kamar ke ce ke kai kanki ne, mata ina ganin munin su ne, da kin shigo ciki kin haske su ne, su ce akwai su ne, na ce akwai ki ne, su ma suna sane, wasa suke da ni. Ya Rasulallah, manzo na fiyayyen halitta, kai nake yabo wanda ya bi ka ya rabauta. Kar ku manta da sunan wannan kundi na ji ne da na kallo mai suna Tsintuwa, Tsintuwa, Tsintuwa. Ahadun ahad, Rabbi kai na kira a fari. Allahu samad, kai ne kai duhu da nuri. Lam yalid wa lam yulad, mai kyauta wanda baya gori.
Na doka tamburan babban gwarzo, shugaban mu na sojoji, Chief Army Staff kenan, Tukur Yusuf Buratai, mu taka rawar sojoji. Yau gani da waƙe na a gidan sojoji na sauka, Fati ne gane da baitoci na na sauka. Waƙar Tukur Yusuf Buratai ya ba da shakka, waƙa mai dattako, kowa ya ji ya bar shakku. Yan kun iya taku, ɗan mazari mazari na mazugal ɗan mazari, rawar sojoji, ɗan mazari mazari na mazugal ɗan mazari. Wata
Suke yin sa. Kowa ya taɓa minke zai sha casa.
Zaitun, Zaitun, Zaitun.
Alhaakumut takathur. Ba za ki biya ba? Zan dake ki fa, zan cankwaɗa miki wannan carbin.
Ban gane ba. Yaya? Kaga. Biyan ka fa nake. Ko ka manta? Saboda Allah bai baka haihuwa ba, zaka zo ka sami yata kana zaluntar ta.
Obey the orders of Allah subhanahu wa ta'ala. Follow the guidance of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and be good to your parents.
Zaitun. Kin ga maminki, ki gaida ita.
Na ganta, amma fa ba ta sona.
Zaitun, Zaitun.
Zaitun. Idan ta fara wa yarinyar na faɗa, yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta, haka za ta lulluɓe ta da faɗa.
Duk yadda kake ƙaunar Zaitun, baka kai ni ƙaunar ta ba.
Ice tun yana ƙarami ake lankwasa shi.
The Palace of Kwashiwa, Abnur Entertainment, on track again with yet another exciting piece, Zaitun, the Spoiled Child.
Gali, wannan abincin ba a daɗi.
Abin da yarinyar ta faɗa fa ba ƙarya ba ne. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu.
She's extremely irrational. She respects no one. She's rude, adamant, defiant, and stubborn. Zaitun. She hates, detests, and disrespects her biological mother. Zaitun.
Mommy, kashi na da wari ko?
Ai uwa ba ta jin warin kashin yarta.
A Nura M. Ino movie produced by Abdul Ahmad Maikwashiwa and directed by Ali Gumzak Sak.
Wannan wani irin mahaukacin malami ne. Ya zai mai da min ya kamar ta zama kamar jaka? Eh? Ba ka gane ta ba? Ɗan ka yi lafiya? Ba ka gane ta ba ka san abin da ke mata da ta ji mata ciwo? Ko ka manta? Eh? Ko ka manta? Eh? Ka manta?
Zaitun.
Me yasa ba za ka ga laifinta ba? Ya za a yi ka ringa ɗaure mata gindi?
Idan wannan kulawar da nake nuna wa ‘yata shi kike kallo a matsayin wai ina sangarta, to an sangarta.
Zaitun, teach your children good morals or regret spoiling them.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ka bi uwa, ka bi uwa, ka bi uwa sannan ka bi uba.
Zaitun, Zaitun.
Na na na. Da wanda ke neman ba zai ki samu ba, shi rago a bar shi a baya ba za ya juye ba. Rike Allah da Rasul ba za ka taɓe ba, taho ka gwada komai ka biɗa ba zai ki ma ba. Na sha wahala kan so ne kwalla a baya ne ba. Na juriya addu'a kullum cikin sallah, da nai haƙuri ya amsa mini na daina yin kwalla. Sarauniyar mata na samu mai kwantar min da zuciyata, na baki kaina ki riƙe. Ki sauya zuciyata wata yi sabunta, cikin daban masoya da kin ka bambanta. Kin ɗau amanar ki hannu na kin ka da buƙata, kuma zan riƙe ta da sirri za na ɓoye ta. Kin ƴantar da ni na zan mai gani a so na samu gari. Ki ci magani kin warkar da ni daɗi cikin yanayi. Sarauniyar mata na samu mai kwantar min da zuciyata, na baki kaina ki riƙe. Kyakkyawa kyawun ki ido shi ya bani labari, tattausar muryar ki kunne ke sanar mini zahiri, da kamshin ke zan fitar da ke cikin dubin ayari. Hasken farin wata mai ɓoyewa sararin samaniya. A baya na zama mai yawaita hargagi, saboda na tsinci kaina cikin sagagi. Zuwanki har barci nake da magagi, kin fitar da ni zafin ruwan cikin kogi. Kin shayar da ni zuma da maɗi da baya karewa. Zan so ki sani zan saka miki ba za ki koka ba.
Fargaba da ke ƙoƙarin kora a gurina. Ba na jin kalaman bakinki za su iya bani ƙwarin gwiwa da zan karɓe ta.
Ka daina maido min da jarumtar da nake baka. Kana sarar min da gwiwa in kana faɗin haka. Ba abin da zai hana mu mallakar junanmu, Ibrahim.
Su suka fi komai yawa. Idan na tsaya na lissafa su, ina kyautata zaton zan iya fidda tsammanin cewa zan same ki.
Ta'azzuri da ɗaukaka duk Allah shi yake bayarwa, kuma ma wanda ya so.
Haka ne.
Amma kina irin wannan tunanin ne saboda kina suna. Kuma ba kiya daga cikin irin matan da suke da buri na duniya. Amma da kina da irin wannan burin, za ki gane cewa gaba ɗaya ban dace da ke ba. Za ki fahimci cewa tubalin soyayyarki bai dace in rayu a kai.
Da fatan baka wa magana ta kallon karatun da za a tunana ta ɗalibin da baya iya karatu ba kullum ko? Ke kuma har yanzu kina neman alfarman da na wuce ciki in baku ku ci gaba da tattaunawan ku ko? In kika kuskura rai na ya ɓaci zan sabauta ki anan. Za ki wuce ki bani waje ko ba ki wuce ba? Kai kuma idan ban hana ka zuwa wajenta ba, za ka daina zuwa saboda rashin ganinta.
Rayuwar duniya a yanzu ta zamo da wuya. A mai haƙuri baya rashi.
Ina ita ina wannan dangin tsiyan. Mutumin da ko kansa ba zai riƙewa ba daga dukkan alamu za ta ɗauka ta sa wa rayuwarta? To muddin ni na haife ta ban ga dalilin haka da zai faru ba.
Alhaji, haƙuri fa shine abin da ya kamata ka yi kafin ka zartar da kowane irin hukunci. Ka san yaran nan namu sai a hankali.
Haƙuri fa kika ce. Haƙuri fa kika ce Hajiya. Ai haƙurin da zan yi shi yasa ba su ɗauki magana ta da muhimmanci ba. Ko da yake na lura kunnanta ya zama na ƙashi. Mutumin da ko keke baya da shi, to ki ja mata kunne da babban murya. Matuƙar ni ne mahaifinta ba zan yarda da wannan ba.
Rayuwar duniya
Zara'u. Zara'u, ki yi haƙuri. Na san akwai ciwo mai tsanani akan duk abin da aka hana ka wanda kuma shi ka fi so a rayuwanka. To amma kuma idan ka jure sai ka ga nasarar ya fi ciwon daɗi. Ki yi haƙuri Zara'u. Kin ga wannan kukan da kike yi da wata damuwa. Ke ma kin san duk ba zai biya miki wata buƙatunki ba. Ke kin san haka. Kuma sannan kin san mahaifinki ba zai sa ki a hanyar da za ki cutu ba, ba zai taɓa ɗora ki akan abin da zai cutar da rayuwarki ba. Yana nema miki abin da za ki ji daɗin rayuwarki ne, ki kuma yi nasarar zaman gidan mijinki. Don Allah ki yi haƙuri.
Mama, me Ibrahim ya yi? Me ya aibinsa? Babu wanda baya mun murnar samun namiji irinsa. Ba ke mace ce. Kin san wani irin namiji kowace mace take fata. Kuma Ibrahim duk ya haɗe irin wa'annan abubuwa.
Zahra, mahaifinki bai yi haka domin ya cutar da rayuwanki ba. Ya yi haka ne don kyautata daɗin rayuwarki. Zahra, ki yi haƙuri. Kar ki sa ranki cikin damuwa. Yi haƙuri. Na'am.
Ni wannan dukiyar da baba yake min kwaɗayin ni fa baya gabana, ni fa Ibrahim ne a gabana.
Zahra, ki yi haƙuri. Akwai hikima. Mahaifinki na miki fatan ki zauna inda za ki ji daɗi ba tare da wani wahala ba.
Mama, dan Allah ki roƙa min shi. Ya bani daman ƙarshe. Ko da ita ce dama ta ƙarshe da zan yi ma a wajensa.
Daman ƙarshe fa kika ce. Lallai Ibrahim ya kai ƙololuwa a ranki.
Ko da nan gaba takurawan da muke miki ba akan kin san ki bane ko kuma don wani amfani na. Zara, Mun takura ne akan muna so mu nema miki. Ko da ba mu a duniya za ki ji daɗi. Ba ki shiga cikin kuncin rayuwa wanda ba ta da makama ba. Shin me yasa kika matsa sai shi?
Abba, kai haƙuri da saɓanin da muke samu, amma ni shi nake so.
Haka ne. Ko kina da labarin maza tabarman kashi ne? Ko kina da labarin an ce namiji ba ɗan goyo ba ne? Ana cewa maza a bisu sannu a hankali, namiji dangin ajali da shauransu. Me yasa kika nemi mijin akan tanadin da muke a matsayina na mahaifinki?
Abba, in maza duka haka suke, kai ba haka kake ba. Tunda kana kyautata mana, kuma ina fata Ibrahim ma ya zama haka.
Shikenan, tunda baki fahimci abin da na fahimta a wajen matsiyaci ba. Amma babu damuwa. Nan gaba kaɗan za ki ga abin da nake nufi.
Alhaji, kakka mata haka. Dan Allah kar kai mata haka.
Baki fi ni santa ba. Ke Zara'u, zan yarda ki aure Ibrahim, amma da sharaɗi. Ko kusa duk wani abin da ya shafi ma'amala na auren ku babu ni a ciki. Kar wata damuwa ta taso, ki ce kina da uba wanda zai ɗau miki nauyin yin wani abu. Kar ki kawo min wata ƙara wanda za ki ce in share miki hawaye. Ki share wa kanki hawaye ke kaɗai tunda kika ce zaɓin ki ne.
Na amince, Abba.
Shikenan. Ki turo min shi Ibrahim ɗin.
Wai dan Allah labarin da kika gaya min gaskiya ne?
Kai ma ka san ba zan zo ma da wasa a wannan lamarin ba.
Ikon Allah. Idan bawa ya ɗauki al'amuran sai miƙa hannun Ubangiji, ya kuma jajirce akan shi zai biya mai buƙata, sai shiga burinsa ya cika.
Haka ne, ban taɓa mafarkin Abba zai yi da wannan abu.
Amma damuwa ta a nan shi ne, Zara, me yasa kika amince da wannan tsatsauran wato doka da ya kafa miki?
A kanka, ba wani abu ba ne a wajena.
Haka ne. Na gode miki sosai. Na gode da kika amince har kika bani hanyar da zan mallake ki. Ta hanyar yin karambanin rayuwa ba tare da kin san ni waye ba. Nagari ne ni ko ba nagari ba ne ni? Kika amince.
Ka wuce haka a raina. Ka zama jinin jikina. Idan ina so rayuwata ta kasance cikin farin ciki, to dole sai kana kusa da ni.
Kar ka bani kunya, Ibrahim. Kada ka cutar da ni. Zan iya jure duk wata cuta da ha'inci, amma ba zan iya rabuwa da kai ba.
Kamata yin tsaurara maka dogon bincike abin da ya shafi fannin rayuwarka. Amma saboda shamukin da ka samu daga wajen 'yata ya zama dole in sassauta maka.
Na gode.
Amma ba ni so kaman ƙarya, ka faɗa mini gaskiya.
Insha Allah zan faɗa ma gaskiya.
Me sana'a ka kuma a ina kake?
Ina da shago da nake sayar da kayan masarufi. Sannan kuma a hayar gasa nake zaune da mahaifiyata.
Baka cancanci in baka 'yata ba. Amma tunda tana son ka dole ne ma in so ka. Amma ba ni son wani matsala ko wani abu na rayuwa ya taso kamar haka ce za ku zo wajena.
Insha Allah ni ma zan yi ƙoƙarin ganin cewa hakan bata faru ba. Zan kiyaye.
Shikenan. Ka turo iyayenka. In dai Zara'u ce ta zama matarka. Amin, na gode.
Mama? Mama? Au, kina wajen raguna?
A Ibrahim.
Labarin da ke kan fuskarka ya tabbatar man kana ɗauke da farin ciki.
Ni kuma koyaushe kina yawan gane yanayin da nake ciki. Abin da sa ba na samun matsala kenan wajen gabatar miki da magana.
Haka ne. To a gaya min dalilin farin ciki.
Mahaifin Zara ya yarda cewa zan aure ta. Ya ce kawai in turo magabata na.
To.
Amma mama, ya banga kina murna ba?
Ito, ya kamata in yi murna in guda har in shewa. Amma Ibrahim, akasin haka ɗayan da zan yi. Saboda ina ganin da kai da Zara'u Ibrahim ba ku dace da juna ba.
Ai Zara'u tana suna, kuma ta yadda za ta iya rayuwa cikin kowane yanayi nake ciki. Kin ga ai ba damuwa ko?
Haka ne?
Ƙwarai.
Shikenan, Allah ya ba da sa'a.
Amin amin mama. Bari ta yake.
A ka je ka ci abinci in dai ba murna kuma za ta hana cin abinci.
A ina, ai dole a ci abinci.
Zuciya ta amsa kiranki masoyiya gare ni, gani nan na taho gare ki, taho ki tarbe ni. Ruwan zuma na soyayya zana sha ki zaki bani. Ruwan madaci guba ne a soyayya yana da muni. Fadar ki zani haura ɗin mata zo ki sanya zani. Haske kike da kin bullo, fuskar kina da kyan kallo, ba wanda za yi mini gwalo.
Ni kai na fi so na fi jin daɗin zance. Komai ka bi da a garin na labance. Na yarda da kai hali na tantance. Zuciyar da ka sace babu wanda zai ƙwace, na mallaka ta kyauta ce a gare ka kan riƙe ni.
Dubi hannuna na miƙo miki ganye kore, babu hawaye sam a idanuna kin share. Ko ta ina kika zauna ni ma can zan tare. Zan yi riko da ke amana ki sani, ki sani, ki sani. Kin yi karamci gare ni ina sani, ina sani, ina sani. Cikin akwai ko babu, kin ce da ni ba aibu. Tawakkali gun rabbu kika yo masoyiyata, zan kula da ke, zan kula da ke, zan kula da ke.
So a zuciya nan yake zama hannu bai taɓa shi. Sannanin ganin kwayan idanu ba su iya ganin shi. Zafi ko wuya duka da zagi ba su iya cire shi. Hakanan yake hukunci bai duban talauci. Ya fi so ya samu yanci da wanda yake so su zauna ni kai ne.
Amarya takan rufe fuskarta ne saboda wani abu na daga cikin dangin kunya. Amma kuma idan ango yana so yi mata tambaya fa?
Kunnuwa su ke jin abin da mutum zai tambaya. Ango zai iya tambayarsa, kunnuwa na buɗe suke.
To amma kuma idan tambaya tana buƙatar a kalli fuska da fuska kuma fa? Saboda haka ne yasa a gane gaskiyar mutum.
Ai tambayar ba dole ba ce, don haka sai ka haƙura.
Ni kuma tambaya ta zama dole a gurina, saboda haka idan kin shirya zan yi tambaya ta.
Sosai ma, na shirya.
Idan na tashi sake aure, wace iri ke son aure miki? Doguwa ko gajera, fara ko baka, mai kiba ko kuma siririya?
Me kake cewa?
Kin gani ko? Kin buɗe fuskar ba tare da na roƙe ki ba. Kin fifita na kan duk wani namiji kika sani a duniya. Kin amince kin ɗauki jagorancin rayuwar kin danƙa a hannuna. Har tsawon lokacin da za mu rayu har mu rasa numfashinmu. Ba da abin da zan miki illa mu gode ni.
Akwai mata da dama a duniya. Akwai kyawawa waɗanda suka haɗa komai wanda ni ban haɗa ba. Amma ka tsallake suka ce sai ni. Wannan kaɗai ya isa ya sa ba zan sare a maka biyayya ba.
Haka ne. Ni kuma na miki alƙawarin in Allah ya sa riƙe ki amana. Har iya ƙarshen rayuwa. Insha Allah.
Abin da nake so shine duk wuya duk rintsi kada ka rabu da ni domin mun dace da juna.
Salamu alaikum. Malam Ibrahim.
Na barka ne.
Ya gajiya? Madalla. Ibrahim. Ka gama mun taho. To lokaci yayi da za ka tashi daga wannan gida. Saboda tun yanzu mun fahimci cewa ba za ka iya zama a wannan gida ba. Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa.
Amma da kun ƙare min haƙuri. Wallahi wajen kasuwancin nawa ne muka ɗan samu tangarɗa. Kasuwa ta ɗan koma baya yanzu ba kamar da ba. Dama kaya nake bayarwa sari kuma mutane sun daina shigowa sayan kayan.
Sai na ruwa ne.
Mu ba ma haƙuri. Haƙurinmu da mutum mu kore shi.
Tabbas.
Kaga mu fa ba mu san talauci ba. Wannan gida da kuɗi muka siye shi. Rike wannan. Wannan takardar gargaɗi ce na ƙarshe tsakaninmu da kai. Har in baka ba mu kuɗin ba, to za mu kore ka. Don ba za mu iya zama da kai ba. Kuma ma ƙarshe kotu za mu kai ka.
In kunne ya ji, gangan jiki ta tsira.
Ba shakka.
Ka kiyaye. Ka tafi.
Zara. Sannu ku da zuwa. Je ka gidan su Rabi a nan bayan layi ka gaya wa mama ka ji? Zauna mana, me zan kawo miki?
Kana tunanin zan iya sha ko cin wani abu daga hannunka? Me na yi maka a rayuwa kamar wannan sakayya?
Ba za ki gane dalilin da ya sa ni haka ba ne. Amma ki haƙuri ki zauna.
Menene laifin da na maka da har ka turo min da wannan duk girmansa?
Na san za ki yi mamakin ganin saƙon nawa, amma ki haƙuri ki ɗau dangana. Ga dukkan alamu maganar da mahaifinki ya faɗa a baya gaskiya ce, saboda na lura ba mu dace da juna ba. Dan tun da na haɗu da ke nake ta faɗawa masifa iri-iri a rayuwa, gashi har ta kai ga rasuwar ɗanmu. Saboda haka na yanke hukuncin rabuwa da ke kafin abin ya kai ga shiga bala'in da ba zai fi wannan. Sakamakon haka na sauƙa miki, na saki ki saki ɗaya. Sannan zan yi nisa na tafi inda ba wani dalili zai sake sawa mu haɗu. Ki haƙuri, ki ɗauka ƙaddara ce ta haɗa mu kuma ita ta raba. Naki Ibrahim.
Komai ya same ka daga Allah ne, kai haƙuri.
Wannan kalmar na gaji da jinta. Ko ina na je wannan kalmar nake ji. Tun jiya fa nake ta zagaye. Kai ne mutum na takwas da na zo gurinsa.
Gaskiya Ibrahim, ba ni da hanya.
Gashi ni kuma ban da haƙurin da zan iya zama ina kallo. Ban nemi kuɗin da za a yi wa Zahra treatment.
Gaskiya yanzu bashin kuɗi sai wani da wani. Wallahi Ibrahim, sai da kai haƙuri, ba ni da hanyar.
Ba komai. Na gode. Na gode da irin damuwa da ka nuna ma haka. Allah ya bazu.
Ibrahim. Gaskiya ka yi haƙuri. Ka gani ma matsalar da nake fuskanta, wannan kayan da kuke gani ke kawo min ake yi. Idan aka kawo min sai na siyar sannan ɗauki dan kuɗin su in ba su nima yin amfani da ribar da na samu. Wallahi ba jari na ba ne. Kai haƙuri.
Shikenan.
Allah ya ba ta lafiya.
Am, na gode.
Lafiya.
Ibrahim, ƙaddara tana durfafan mutum a duk lokacin da ta ƙara wurinsa. Kar ka yarda imaninka ya yi tsatsa har ya shige tunaninka, kai kaɗai ne kake cikin matsala.
Ni gani yake kamar ni kaɗai nake cikin matsala. Kuma ina tunanin cewa ƙaddara ce ta zo min haka. Rabuwanmu ni da ita. Saboda ki duba ki gani, tana can tana kwance a asibiti. Ta kasa haihuwa, an ce sai an mata aiki, kuma ni ba ni da kuɗi. Sannan ga masu gidan nan sun zo sun hura wuta sai mun tashi, ko mu biya kuɗin haya ko mu tashi. To ni zan ji.
To, ni dai ba ni da kuɗi amma ina da kaddara. Ba wa'innan ragunan ba, ka samu ko na asibitin ka rage.
To a yanzu idan na sai da wa'annan kuɗin ma ba zai ishe ni na asibitin ba da ake buƙata. Balle kuma a yi maganar kuɗin haya. Abin yana ni. Assalamu alaikum, doctor. Haba doctor, faɗan wani kalmar taka tana ƙara tsorata ni.
Kai ma ka san ba zan amince ba.
Kai haƙuri baba. Wannan wata irin alfarma ce wacce ba zan iya tsallake ta in kasa zuwa in neme ta ba. A halin da ake ciki, Zara tana cikin wani hali, ka duba ta.
Hajiya, kin ga alin ɗan adam ku? Ina ce ni da shi a nan muka yi, ba zai taɓa kawo magana makamancin irin wannan.
Zara tana kwance tana cikin wani hali, za ta iya rasa ranta. A taimaka don Allah.
Alhaji, a dai duba ko ba komai.
Imun shiru. Wannan dalili ne zai sa ranki ya dubu zan ɓata miki shi. Ki shiru da bakin ki matuƙar ba gaskiya zaki faɗa akan wannan maganar ba. A gabanki ta zaɓe shi, ta banni, ta zaɓi irin wannan rayuwan saɓanin abin da na kuɗaita mata. Da ba shi ta aura ba, da ba za a rasa kuɗin da za a kai ta asibiti.
Zan iya jure komai saboda na san ba ni da shi. Zan iya jure abin da za ka faɗa. Amma da Allah baba ka taimaka.
Baba, kakka bari za ta rasa ranta sakamakon fushin da kai da kuma tsanata.
Kuma ba za a zarge ni akan barin da ne ba ba.
Alhaji, ka ɗauki Zara kamar ba ɗiyarka ba. Alhaji, magana farasararta ake yi ba.
Zancen banza, zancen gobe. Da ta ɗauke ni uba za ta bijirewa magana ta? Da ba ta bijirewa magana ta ba, da ba ta je ta zaɓi rayuwar da kurkuku ya fi shi ba.
Kai haƙuri, kai haƙuri baba. Na roƙe ka dan Allah dan manzansa. Ka duba halin da Zara take ciki. Za ta iya rasa ranta. Duk abin da kake so ma, na yi alƙawari wallahi zan yi.
Ba na son wata magana. Abin da nake so da kai, ka fita ka bar min gidana. Ko ba ka ji ne?
Wataƙila na rasa ki don ba ni da inda zan nemi kuɗin da zan miki aiki Zara. Ki gafarce ni.
Zo. Akwai magana da nake so mu tattauna da kai, mu koma ciki. Ka ce duk abin da na umarce ka za ka yi ko? Haka ne?
Eh baba, matuƙar za ka bani kuɗin da zan je kai asibiti.
Ina zuwa. Na san tun daga yanzu ka fahimci mata irin Zara'u ta fi ƙarfinka. Don haka kawo kanka kiyamar laini ka rubuta mata takardar ta karbu da ita.
Haba Alhaji, haba.
Ko in baki kuɗin ne ki bashi, na karɓa a wajenki.
Ba haka nake nufi ba.
Gaskiya ba zan iya rabuwa da ita akan kuɗin nan ba.
Abin da nake so ka fahimta, wannan kuɗin da rayuwar Zara'u suna hannunka.
Rayuwar duniya a yanzu ta zamo da wuya, amma mai haƙuri baya rashi, ku yo nazari.
Hello, doctor.
Da fatan ka samo kuɗin don ka san kai kaɗai muke jira. Ba za ta iya haihuwa da kanta ba.
Doctor, na samu kuɗin, doctor. Na samu.
Akwai mata da dama a duniya. Akwai kyawawa waɗanda suka haɗa komai wanda ni ban haɗa ba. Amma ka tsallake suka ce sai ni. Wannan kaɗai ya isa ya sa ba zan sare a maka biyayya ba.
Rayuwar duniya a yanzu ta zamo da wuya.
Ya ci bai son kuɗi. Me ya dawo da kai?
Alhaji, na amince. Zan yi duk abin da kake so. In dai zan samu kuɗin nan.
Doka ta ta farko, ina so ka rubuta min takardar Zara'u cewa ka rabu da ita. Doka ta ta biyu shine idan Allah ya sauƙi Zara'u lafiya, ka ɗauki abin da ta haifa ka bar garin nan har abada ba na son ƙara ganin ka. Ka amince?
Lallai kai namiji ne. Dole matarka ta yi alfahari da kai.
Likita, a tashi aje a fara shirin aikin nan yanzu. Doctor, ya dai?
Alhamdulillah. Ta sauka lafiya, amma nurses suna tare da yaron. Insha Allah, ba ku. Sai da hankalin ka.
Alhamdulillah. Sannu Zara'u. Alhamdulillah, tunda na ga kin fara dawowa cikin hayyacinki. Bari in nemo likita.
Ya zo ya ga halin da ta farka a ciki.
Hajiya, alhamdulillah. Mun samu nasara. Yanzu zan je rubuta magungunan da zan ba ku ku tafi da shi gida.
To alhamdulillah. To namu Allah godiya.
Mama, ina Ibrahim?
Zara'u, ki yi haƙuri mana. Ki ƙarasa dawa cikin hayyacin sosai.
Mama, ai yayi ƙoƙari ne, dole in fara tambayar sa. Me ma na haifa?
Ki haƙuri Zara'u, kin ga yanzu jikinki bai fara dawowa sosai ba.
Daina mun ɓoye-ɓoye, mama. Ko dai abin da na haifa ya koma ne?
Abin da kika haifa ya koma gaskiya ne. Amma ina miki fatan Allah ya baki lafiya. Ki haƙuri.
Ba wanda zai yi ma sai shi da yoka. Kai nazari in an ka zalunce ka ina
Zara'u.
Haƙuri. Sannan cikin rayuwa ka zamo mai cika alkawari.
Wallahi ban san komai game da wannan wasiƙar ba. Allah yana gani. Na so ki. Na so a ce tare muka ƙarashe rayuwarmu. Amma Allah bai ƙaddara haka ba. Shirin da kike gani shine ɗan da kika haifa.
Yanzu shirin ne ɗana?
Shine. Shine ɗan da muka haifa da ni da ke.
Allah sarki rayuwa. Allah sarki. Ashe kin taɓa yin aure, amma kika rufe ni? Bayan ma kin yi aure har da ɗa. Tun daga lokacin da na ga kin fara nuna damuwarki a kai, na tabbatar cewa akwai wani abu. Wannan dalilin ne yasa da na koma gida ban ganki ba, na san nan ne kaɗai zaki zo baki tambaye ni ba.
Dan Allah ka tsaya maka bayani, doctor.
Yi min shiru don Allah. Har akwai abin da zaka iya gaya min? Wannan shine sakayar da zaka mun. Na farko lafiya. Allah ya tabbatar muku da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Zara.
Na san komin daren daɗewa dama haka Allah zai kawo wannan irin rana. Domin kuwa ramin ƙarya ƙwararre ne. Alhaji, sai kai musu bayani da kanka. In kuma ka ƙi gaya musu, ni zan gaya musu duk abin da ya faru a baya. Don ku na san Allah ba zai kama ni da kowane laifi ba a matsayina na matarka.
Haka ne. Ya zama dole na faɗi duk abin da na haifar da shi a bisa son raina. Ni a gaina ba da wani babban buri illa in ga Zara ta zauna a gidan mai kuɗi, don ni ina kyaman talaka. Ashe ina tarayya da Allah ne, ban isa ne abin da Allah zai yi ba. Zara, kar ki ga laifin Ibrahim. Wannan wasiƙa da aka kawo miki ni na rubuta da hannuna na bayar aka yi tafin. Ibrahim bai san komai ba. Kar ki zarge shi. Faruk, ka yi haƙuri. Ni na ce Zara kar ta faɗa maka cewa ta taɓa aure. Da haka yanzu duk abin da nake so da ku, ina so ku yafe ni, ku yafe min abin da na aikata.
Ku yi haƙuri da abin da ya faru. Rashin fahimta.
Faruk, kai za mu ba haƙuri da muka ɓoye maka, muka ƙi gaya maka cewa Zara ta taɓa aure. Don Allah ka yafe mana, ka kuma yi haƙuri.
Babu komai. Komai ya riga ya wuce. Insha Allah kuma babu abin da zai canza.
Alhamdulillah.
Tun da haka ta faru, Allah ya sa an gane gaskiya. Na yi wa Allah godiya. Kuma an yi sa a faɗuwa ta zuri da zama. Dama kamfanin musamman canjin wurin aiki daga nan zuwa kudancin ƙasar nan. Saboda haka zan karɓi wannan canji da suka yi min. Zan koma can nesa rayu. Shirin kuma zan miƙa shi ga Zahra. Dama a rayuwarsa ya ɗanɗana soyayyar mahaifi, amma bai taɓa ɗanɗana soyayyar mahaifiyarsa ba. Saboda haka yanzu zai zauna a gabanta da ita da Faruk.
Haba Ibrahim, kai za ka koma kudu. Na riga na saba da shirin ɗan jikan nan nawa. To yanzu kuma in ka kai shi wajen mahaifiyarsa, to ni kuma da wa za ku bani?
Da mu za ki zauna, domin ni ma ɗanki ne.
To na gode, Allah ya maku albarka.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Na gode Ibrahim. Na jima ina tare da baƙin ciki na wajen shekaru 7, amma yanzu ka kankare mu. Babu abin da nake tare da shi a game da kai sai tsana, saboda na ɗauka ka cuce ni. Amma yanzu na gane ba laifinka ba ne.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibo, kuma ni na bashi auren 'yata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na riƙe kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several qualities, with several businesses at several states.
Kun rufe duk motocinku da dare, ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka min idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Ce kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Wusarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya. Bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika. Ku fito da shi. Wa? Shi Amadu.
Ai kashe shi yayi.
A kai da mana.
One of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadakin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ni.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, kuma bai taɓa labari yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak, sai dai idan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusa da zuwa.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Sarki. Co-producer, Aitai. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
An Bahaushen mahaukacin da za a gurguwa?
Directed by the new sensation, Abu Sarki.
Assalamu alaikum masoyana, ni na ku Umar M Sharif na sake dawo muku da sabon kundin albam ɗina na ji da na kallo mai suna Tsintuwa. Na yi tsintuwar soyayya, budurwa kyakkyawa, gani dai kamar na shirya, ina ta kakkarwa, in je gare ta ne ko na tsaya, na kasa yankewa. Albam ɗin yana ɗauke da abubuwan ilmantarwa, faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa. Tsintuwa. Da jin haka na gode kalamanki, eh, idanu na buɗe na kallon ki, kina na ruɗe na ƙarsan ki, ina yin shauƙi a dalilin ki, ni zan hau doki goya ki, kin kwashe maki kin iya tuƙi gani a motar ki. A cikin wannan kundi za ku ji kuma za ku ga abubuwa irin na mamaki da kuma tausayi. Ban jin daɗin labari in ba na ki ba ba tsari, aiko a cikin taurari kin yi daban. Yardar ki nake yin buri, ki aminta da ni ba sharri, na zo da daban alkhairi san ki ban. Sa'an nan akwai fina-finan mu masu sa Jani Muje, Dace da Juna, Hisabi da kuma Matan Aure. Da mene zan misalta kyawun ki ne, kira kamar ke ce ke kai kanki ne, mata ina ganin munin su ne, da kin shigo ciki kin haske su ne, su ce akwai su ne, na ce akwai ki ne, su ma suna sane, wasa suke da ni. Ya Rasulallah, manzo na fiyayyen halitta, kai nake yabo wanda ya bi ka ya rabauta. Kar ku manta da sunan wannan kundi na ji ne da na kallo mai suna Tsintuwa, Tsintuwa, Tsintuwa. Ahadun ahad, Rabbi kai na kira a fari. Allahu samad, kai ne kai duhu da nuri. Lam yalid wa lam yulad, mai kyauta wanda baya gori.
Lokacin ka tsufa kenan sannan zan sanna ya aure ko?
Yanzu ba zaman aure kike ba?
Ba zaman aure nake ba, gadon gida kawai nake yi.
Shi ma duk akwai shi a cikin aure.
Hisabi explains better.
Gaskiya na so a ce ni na fara aurenki, da yanzu ke rabo na ce.
Amma dai ka san na fi son ka ko?
Na shi auren a suna ne kawai.
The reward for good is good. The reward for bad is bad.
Ikilima.
Surely we must reap what we sow.
Ni fa mijinki ne ko ba jima ko ba daɗe. To menene dan wani abu ya shiga tsakanina da ke?
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investment Nigeria Limited, keeps the fire burning with an incredible presentation. Hisabi, Hisabi.
Ko kina ganin idan muka yi wani abu ni da ke wasu za su ji ne? Ai asirin mu a rufe daga ni sai ke fa.
When you trespass the borderline, there is a severe penalty. When you eat the forbidden fruits, there is a severe penalty. When you trample upon people's rights, there is a severe penalty.
Za a jefa Samira da duwatsu har sai an ga ta mutu.
Mu lauyoyi ne da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama.
Bisa wannan hukuncin da wannan kotun ta yanke miki, muke so mu sanar da ke cewa za ki iya ɗaukaka ƙara. Ke ba ki yarda da shi, mu kuma za mu tsaya miki don ganin cewa mun ƙwato miki haƙƙinki.
Sai ka je ka nemo haƙƙina a wajen Allah.
Kundin tsarin mulki ya baki dama ki ɗaukaka ƙara.
Kundin tsarin mulki ya fi kundin tsarin Allah ya.
Ba na jan in ja da hukuncin.
When you go against Allah Almighty, there is a severe penalty.
Ba ni da zaɓi ne. Kawo ka ai dole fa shaiɗan ya ci galabata. Ka so na.
Allah mun gode maka. Yau yaya zai sha albishir.
Hisabi, Hisabi, Hisabi.
Hisabi shi na yi wa kaina akan su makoma ta zamo da daɗi.
Hisabi shi na yi wa kaina akan so makoma ta zamo da daɗi.
Akwai wata rana ina jiranta ta zo, zan ga iyaye abokanai dan da zo. Ana raba goron ɗaurin aure an ka zo, sai walimar shinkafa da wake.
Hisabi shi na yi wa kaina akan so makoma ta zamo da daɗi.
Hisabi, what do you do when you learn that your wife so much has been cheating on you with someone?
Duka abin da ya faru ni na aikata.
Na nufin ka ci kai kawai Ikilima ciki.
Ni ne.
Dama kana da alaƙa da ita bayan ni.
Me kake dubawa?
Wace ce wannan?
Ƙanwata ce, ko kuma in ce ƙanwar mijina ne. Wai an kawo ta ne don ta dinga ɗebe min kewan mijina.
When you're expecting a second child and suddenly you realize that the pregnancy is not your responsibility.
Nabil, ka cuce ni, ka cuci rayuwata. Na Allah ka tafi kafin al'umma su zo su ganka.
The one and only person responsible for all these crimes is standing right before